Ke ɗauko a jisa ko yaro lokaci a nan Kwatami wanda shekaru da ya yi nan da liga, yaro bai ma san me yake yi ba.
Cikin Kano ɗin
Ikwaso ɗan shi ba ta waɗannan ya zai mada shi a jini.
nan shubuhat nasu ɗin Subhanallah.
Yaushe ka karanta Arabiya yana faɗa bai ma san me yake. Qur'ani ba iya jan Qur'ani inda ya kamata, Qur'ani bai iya ba.
Ko mala ana samun masu sauraron
Ana yana sarauta, akwai yan boko tarkace wanda ba su san abin da ake yi ba.
Allah ya ganar da mu. Allah ya sa.
Yanzu ka kama tun manzo Allah zuwa yanzu shekarar da yanzu shekarar da huɗu, ka zo ka soke shi baki ɗaya a kan kallon.
Na'am. Dubu da Abu hankali ma ba sai.
Ai ko ko lokaci ne shan burkutu.
Na'am malam.
Ka kallon kasan ilimi sun Imam Mizzi da manyan malamai da suka hidima wannan hadisi, ka ga atraf na hadisi, shi ka ce waɗannan kwakwalan da yake hidiman da aka ma hadisi da ilimin hadisi da yadda aka Allah ma hadisin, yadda Allah ya kiyaye addininsa, yaro ya zo cikin wannan kwatami.
Gaskiya ne.
Ka zo ka ma
Za su shekarun tsakiya Allah ya tara mana su Imam Zahabi, Allah ya mana su Ibn Hajar al-Asqalani, suka sarrufa suka dan yi ta'alifat akan su.
wannan da iya yadda Allah ya ba al'umma manzo Allah, yaro ka zo da ka soke kuma daga da wani magabata shi an ci ba baka iya ba, shi amma suna bara a kanka.
Allah ya ba amma ka ce babu ba. Kuma dai.
To yanzu irin waɗannan da hawariyawa da muke da su, yaran suka fito suka ɗauko bindiga su rushe komai, da kuma an doki wasu gaddawa an mar da su su fita. Ka san yanzu wani yaki kudu ya abin nan kasan Turai suke mana yanzu.
Na'am.
Wani yaro ya fito dan wasan koko ya ce an ce an zo ya zagi Allah da annabi a nan, a bashi mota da gida.
Subhanallah.
Ya wannan abubuwan da kake gani wani ya fito ce shi sufi ne, ya zagi Allah, zagi manzo Allah, da ba wannan ba mutane na gari ba, tsari ne na kasan waje, kuma yana kidan dama akwai zandakan cici ajanda ne, kuma akwai zanadika da wanda da ana musulunci waɗannan kishe su ake yi.
Ajanda ne aka yi. Allah ya kyauta. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu malam.
To yanzu in muna son zaman lafiya, kar talauci da rashin hankali isa mu ki kula da yaran mu zance a jini.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Wannan ni'ima ce babba.
Na'am malam.
Zan ci gaba da martaban sahabai. Duk wanda kake ga yana soki ce sai sahabai da Qur'ani, wallahi malama musulmi kirki ba ne, kuma ba zai zama musulmin kirki ba, kuma turmi zai asara.
Na'am malam.
Aka wakan lawon
Na'am malam.
Hafsa bin Aisha, Allah ce fa in zagat qulubukum, ya aya mai Allah ke cewa
Na'am, ya ayyuhan nabiyyu lima tahrimu Allah wa laka tabtagi marata azwajik. Can yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagar qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa alayhi.
ƙarshe cewa wa in tazahara ba fa in tazahara fa duba ga yanda Allah ke yi.
Na'am.
Fa in tazahara, in kun dori Mata sani fa mata annabi ne wanda Allah ya ba su dama da shi suke kwanciya da komai, amma Allah yana ja kunnen su fa in tazahara, in dan kun dai masa tawaye, Allah shine shugaban yaƙin.
Alayhi. Na'am. Alayhi. Fa inna Allah maulahu. Na'am.
Fa inna lahu wa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaika ba da zalika zahira.
Wa huwa maulahu wa salihul wal mala'ikatu ba'da zalika zahir.
Dukka su ƙungiya ne wani za ya yaki waɗannan.